Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ku tawo mu yi nazari a cikin littafin Rasailu minan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallafar Dr. Adham Sharqawi, mutumin ƙasar Filistin, Allah ya saka mishi da alkhairi. Mihwar na wannan nazari shine hadisin da aka samo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, wanda hadisi ne muttafaqun alaih, wanda akwai abin lura a cikin wannan hadisi sosai da na ga ya dace mu yi wannan wato tattaunawa. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: لما كان يوم حنين آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا في القسمة. Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce lokacin da aka zo ranar yaƙin Hunain, wato bayan an Allah ya jarrabi muminai kuma ya zo ya ba su nasara, abinda duk ya faru ya faru, to an zo rabon ganima, manzo Allah sallallahu alaihi ya fifita wasu mutane wato wajen rabon ganiman nan. Fa'ata ba'd ashrafil arabi wa atharahum yawma idhin fil qismati, wato ya ba wasu daga cikin shugabannin Larabawa manya-manya waɗanda kusoshi ne a cikin ƙabilun Larabawa, ya ba su kaso mai yawa wanda bai ba wa sauran mutane ba. Manzo Allah ya yi haka da nufin cewa kwaɗayi zuwa ga musuluncin waɗannan mutane, idan har ya ba su da yawa to akwai yiwuwan a jawo zuciyarsu kuma da haka zuwa ga musulunci. Sai aka samu wani mutum ya yi magana kausa marar kyau akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa hadhihi qismatun ma udila fiha, ko wannan rabo ne da ba ya adalci ciki ba, wa ma urida bihi wajhu Allah, kuma wai ba a nufi neman yardar Allah ba a cikin wannan rabo. Dan haka Abdullahi Mas'ud da ya ji ya ce wallahi la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ko wallahi sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ka faɗa. Fa qultu fa ataituhu fa akhbartuhu, ya ce na zo na gaya wa manzon Allah abin da wannan mutum ya faɗa. Nan take ya ga fiskar manzon Allah ta cika da fushi, har dai sai da ya je ba daɗi a ransa. Annabi ya ce faman ya'dil idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu, to waye ko zai yi adalci in har Allah da manzon shi ba su iya sun yi adalci ba? Yarhamillahu akhi Musa, Allah Ubangiji ya ji kan dan uwana Annabi Musa, hakika an faqad udiya bi akthari min dhalika fa sabar, an cutar da shi da sama da abin da ya wuce haka kuma yayi haƙuri. Wato an cutar da Annabi Musa akan addini sama da wannan kuma yayi haƙuri, in ji manzon Allah. Don haka akwai abin lura da yawa. Abin lura na farko shine matuƙar ka ɗauki hanya ta da'awa, kira zuwa ga Allah, to ka sani dole ka yi haƙuri da duk abin da zai same ka akan wannan hanyar. Domin gafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an cutar da shi, an gaya mishi maganar banza, kuma yayi haƙuri akan me? Akan addini. Kuma har ya kalli baya shi ma ya duba Annabi Musa abin da aka masa ya haƙuri. Don haka in har kana kan hanya ta yada addini, to sai dai kai haƙuri da abin da zaka ji da wanda zaka gani. Abu na biyu a rayuwar duniya, ko da ba aikin da'awa kake yi ba, ka ji a ranka cewa akwai ran da baka ji ba baka gani ba, haka nan za a yi maka wani abu na cutarwa. Tunda har annabawa ma, yanzu mun ji ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an cutar da shi ba da haƙƙinsa ba, Annabi Musa an cutar da shi akan gaskiyarsa. To kai ma ka ji a ranka kana zaune wata ran za a cutar da kai akan gaskiyarka. To ka duba ka gani a baya an cutar da wanda ya fi ka ba tare da shi ma ya wani laifi ba. Ina fatan mun gane. Kawai abin da za ka yi shine in ba za ka iya kai haƙuri irin yadda suka yi ba, ka ɗau mataki. Akwai 'yan sanda, akwai alƙalai, akwai kotu, sai ka je a bi maka haƙƙinka. Sannan mu duba idan muka kalli kissoshin annabawa tun zamanin farko, haka za mu ga abubuwan suke faruwa. Duk wani nau'i na jarrabawa da za ka ga muna koke a kansa a yau, to za ka ga wani daga cikin annabawa ƙila Allah ya keɓance shi da irin wannan jarrabawa. Alal misali, idan Allah ya jarrabe ka da taɓarɓarewar tarbiyya na yaro, kana da ɗa wanda ya fi ƙarfinka, to kafin ka Allah ya jarrabe Annabi Nuhu da ɗa wanda ya kafirce masa, ya bijire masa, ya ƙi bi abin da Allah ya aiko shi da shi. Idan kuma kana da mata ne wadda take ta bijire maka, to kafin ka an yi Annabi Lutu alaihi salam, an yi kuma Annabi Nuhu alaihi salam, wayannan dukkan su matansu sun bijire musu. Idan mijinki ne ba mutumin kirki ba, kafin ki an yi matar Fir'auna wadda mumina ce, mai imani ce, yar aljanna ce, amma mijinta Fir'auna ne. Idan kuma iyaye ne Allah ya jarrabe ka da su waɗanda suke da wani hali wanda ba a so, to in ka duba za ka ga a Alƙur'ani Allah ya ba mu labari Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mahaifinsa ba musulmi ba ne ba. To saboda haka kaga in ka kalli wannan sai ka ga cewa waɗanda suka fi ka daraja, suka fi ka kima a wurin Allah, Allah ya jarrabe su da irin wannan abin kuma suka yi haƙuri. To kai me zai hana ka yi haƙuri? Idan Allah ya jarrabe ka da rashin wanda kake so, a ce ɗanka ya mutu ko matarka ta mutu ko mahaifi ko wani wanda kake so, ko kuma a ce ya ɓata ma ba a san inda yake ba, to ka duba ka ga Annabi Yaquba, annabin Allah, ɗansa Annabi Yusuf da yake so yake ƙauna, Wanda maraya ne, mahaifiyarsa ta rasu, yana kankani ɗansa ya bata. Ina fata mun gane. Sai da aka yi shekara sama da 30 bai san ina ɗansa yake ba. Yayi ta kuka har sai da ya makance. Wa biyaddat aynahu min al-huzni, idansa sai da ya fari sar saboda bakin ciki. Ina fata mun gane. Kaga annabi ne guda Allah ya jarrabe shi da rashin wanda yake so, kuma ya haƙuri. Yau kai baka kai annabi ba, in Allah ya maka wannan jarrabawar, ashe ba za ka yi haƙuri ba? Idan rashin lafiya Allah ya jarrabe ka da ita, ga Annabi Ayyuba nan alaihi salam. Malaman tarihi sun ce mai arziki ne, mai dukiya ne da yawa, yana da 'ya'ya da yawa, yana da mata da yawa, yana da kuɗi sosai. Bal wasu malaman tarihi sun ce Annabi Ayyuba ma sarki ne ma cikin sarakuna. Amma aka waye gari 'ya'yansa suka ƙare, matansa suka ƙare, dukiyarsa ta ƙare, ya dawo ya rasa mulkin kuma bai da lafiya. Matarsa ɗaya ce ta rage tare da shi mai suna Rahma, wadda tana daga cikin jikoki a tsatsan Annabi Yusuf alaihi salam. Tana daga cikin jikokin Annabi Yusuf, sunanta Rahma, wadda ita kaɗai ce ta rage take hidima a tare da shi har zuwa ƙarshen abin da ya same shi. Na fata mun gane. Yayi ta haƙuri, yayi ta haƙuri, yayi ta haƙuri. Daga ƙarshe sai da shekara 17 a cikin halin rashin lafiya, ya rasa komai a duniya. Amma me, har Alƙur'ani Allah na ce mana: "Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin." Sai bayan shekara 17 sannan ya ɗaga hannu ya roki Allah, Allah kuma ya yaye masa, ya dawo masa da dukiyarsa, ya dawo masa da 'ya'yansa. An ce 'ya'ya maza kawai sai da ya haifi 'ya'ya mutum 26. Duba ku gani, da bai haƙuri ba fa. A cikin 'ya'yan akwai wani sunan shi Bishir, Allah ya zaɓe shi ya mai da shi annabi, shine ake ce mishi Dhulkifl. Mun gane ko? Shine Dhulkifl. Allah ya zaɓe shi ya mai da shi annabi. Kuma bayan Allah ya warkar da Annabi Ayyuba shine ya ma bashi annabta, domin kafin ya rashin lafiyar an ce ba annabi ba ne ba. Sai bayan ya yi haƙuri Allah ya warkar da shi, ya dawo masa da arzikinsa da dukiyarsa da 'ya'yansa da lafiyarsa, ya kuma haɗa masa da annabta. Ina fata mun gane. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ka ambata labarin Annabi Yakuba yayin da ya kira ubangijinsa, ya Allah, larura ta shafe ni, kai kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Allah ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur, sai muka amsa mishi, muka yaye abin da ke tare da shi na larura. Wa atainahu ahlahu, muka dawo mishi da iyalansa, muka bashi iyalin shi, wa mithlahum ma'ahum, muka bashi ninkin su tare da su. Ma'ana yayan shi inda 10 ne, Allah ya ninka mishi suka koma 20. Ka gani? Rahmatan min indina, Allah ce saboda jin kai daga gare mu. Wa dhikra lil abidin, dan ya zama wa'azi ga bayi na Allah masu bautatawa Allah. Kenan idan mu muna cikin bayan Allah masu bautar Allah, kissar Ayyuba ya kamata ta zama mana zikira, ta zama mana wa'azi. Idan muna cikin rashin lafiya ko muna cikin wata jarrabawa, mu kalli kissar Annabi Yaquba, in ji Allah kamar yadda ya gama Alqur'ani, wa dhikra lil abidin, dan ta zama tunasarwa lil abidin, ga bayi masu bautawa Allah. Ka gani? A wani wurin Allah ya ce wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adab. Ka ambata annabi labarin Annabi Ayyuba yayin da ya kira ubangijinsa ya ce ya Allah, shaidan ya shafe ni da wahala da kuma azaba, wato rashin lafiya. Ga ladabi wajen addu'a, bai ce Allah ne ya dora masa ba, sai mai da abin zuwa ga shaidan. Ina fata mun gane. Sai Allah ya ce mai urkud bi rijlika. A karan farko ya addu'a kuma nan take Allah ya amsa mishi. Tsawon shekara 17 da yana kwance da lafiya, an ce bai taɓa addu'a ba. Ya ce ya yi shekaru da yawa cikin aminci, to ta yaya ba zai iya haƙuri ba, alhali daɗin da ya sha a wayannan shekarun, rashin lafiyan da ya yi bata kai ko rabin shekarun da ya yana jin daɗi ba? Ya dogara ya bar mu Allah. Abin da ya faɗi kenan. Da haka lokacin da ya ɗaga hannu ya addu'a, nan take Allah ya amsa mishi. Kun gane ko? Fakashaf, Allah ya ce urkud bi rijlika. Allah ya ce ka buga kafarka. Hadha mubtasalun, ga ruwa nan abin wanka, kai wanka da shi, baridin mai sanyi, wa sharab, da kuma abin sha. Wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Muka bashi iyalinsa da kwatankwacin su tare da su, muka ninka mishi. Mun gane ko? Wa dhikra li ulil albab, dan kuma ya zama wa'azi ga masu hankali. Allah ka sa muna cikin su. Don haka labarai da Allah ke ba mu a Alkur'ani ba wai kawai mu ji labari ba ne mu more, la, dan saboda su ya zama abin lura ne a gare mu. Idan wani abu ya faru da mu a rayuwa, mu riƙa waiwayawa muna ganin yanda rayuwa ta bayan Allah waɗanda suke da kusaci da Allah yanda ta kasance da jarrabawa da suka fuskanta, don mu ma mu ga wannan kuma wato mu ɗauki izina daga rayuwarsu, mu yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.